الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كتاب الاستئذان. باب الاستئذان ثلاث. باب الاستئذان ثلاث. Ma'ana neman izini su uku ake yin. Kai sallama ɗaya ba a ce ka shigo ba, biyu ba a ce ka shigo ba, uku ba a ce ka shigo ba, sai ka tafi. An fahimta? Haka kuma ladabin buga waya kenan, ka buga miss call ɗaya, biyu, uku, shi ka ƙyale haka nan, ba sai ka yi har ya kai su 10 ba. قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا داود عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري أن أبا موسى الأشعري استأذن على عمر. Abin da ya faru shine Abu Musa al-Ash'ari shine ya zo wajen Sayyidina Umar, ya sallama su uku ba a bashi izini ba, sai ya kama hanya zai koma. Shi Sayyidina Umar ya kira shi ya ce, kai me yasa ka koma? Ka yi sallama uku ba sai ka kama hanya. Ya ce haka na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum ya yi sallama su ɗaya ko su biyu aka bashi, in ba amsa ba ya tafi. Sai ce to ka je ka kawo shaida wanda zai ma shaida cewa haka manzon Allah ya faɗa, in ba haka ba kuma ka san sauran. Sai tashi ya je ya shiga cikin jama'a, dan Allah jama'a, waye ya ji wannan maganan ya zo ya goyi baya na tabbatar da shi ma ya ji, saboda ga abin da Umar ya faɗa. To shine daga nan abin da ya faru kenan, shi ne za mu ji insha Allah. Abu Musa al-Ash'ari ista'azana ala Umar ridwanullahi alaihi thalatha marratin, su uku, falam yu'zallahu, ba a bashi izini ba, faraja'a sai ya koma. Faqala ma raja'aka? Shi sai na Umar ya kira shi, kai taho, me yasa ka koma da kai sallama ka ji shiru ka koma? Qala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, sai ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana fadar cewa idza sta'azana almusta'zinu thalatha marratin, in mai neman izini yayi su uku, fa in uzina lahu, aina jawabu shart, dakhala, wa illa falyarji, in ba kuma amsa sai koma. Yace abin da na ji manzon Allah ya faɗa kenan. Fa qala, shi Sayyidina Umar ce, la ta'tiyanna biman yashhadu ma'aka. La ta'tiyanna, allamu muwatta'atun lil qasam wa nunu tawkid kenan thaqila, aw la af'alanna wa la af'alanna. An fahimta? Kuma ya san Umar aiko. Qala Abu Sa'id, Abu Sa'id al-Khudri ce, wa atana wa ana fi qaumin min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fil masjid. Sai Abu Musa al-Ash'ari ya zo ya tarar da mu muna cikin masallaci a firgice, wa huwa faz'un min wa'id Umar iyahu, fa qama alaina, shay tsaya, fa qala, sai ce, anshudu Allah minkum rajulan sami'a zalika min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama illa shahida li bihi. Na gama ku da Allah, duk wanda ya ji wannan daga manzo Allah ya zo ya yi min shaida. Qala farafa'tu rasi, ya ce sai na daga kaina, fa qultu akhbirhu anni ma'aka ala hadha, kace ma Umar ina tare da kai akan haka, ni ma na ji. Wa qala zaka akharuna, wayansu ma suka faɗi haka. Fasurriya an Abi Musa al-Ashari, so firgicin da ke tare da shi sai ta. To abin da aka faɗa kenan, wannan istizan kenan su uku ko? Eh, to wannan shine suka ce to Sayyidina Umar yana shakka Abu Musa al-Ash'ari ne da ya ce na ji manzo Allah ya faɗa. Don ƙarshe a wata riwaya Sayyidina Umar ya ce bana shakkan ka, bana kokonto game da kai, ina so na kafa doka saboda kar kowa ya zo ana wasa da hadisin manzo Allah, kafin ka faɗa sai ka tabbatar tukunna. Babun kaifal istizan, ya ake neman izini? Neman izini ai an san yadda ake, assalamu alaikum shikenan ko? To in aka zo kuma ka kwankwasa ƙofa kuma fa, to shine qala akhbarana Sa'id ibn Rabi قال حدثنا شعبة عن محمد بن المنكدر قال يتي سمعت جابر بن عبد الله قال ناجي جابر بن عبد الله الله يكرم مسير يتي أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فضربت بابه. Na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai na kwankwasa ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai manzon Allah ce man za, wane ne wannan? Qultu ana. Fa qala ana ana, fakariha zalika. Wane ne wannan? Sai ce ni ne. To baka ba da jawabi ba. Wane ne wannan? Ni ne Ahmad Muhammad Ibrahim, ni ne fulan ibn fulan. To an san wake magana ke, ni ce wacce, an san wake magana ke. Amma ka ce ana, wannan ba jawabi ba ne. An fahimta? Zance Sayyidina Umar ne. Wa hadha Umar yaqulu lahu amma innani lam attahimk walakinnani khashitu an yataqawwala an-nasu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta abin da yasa ba yana shakka Abu Musa al-Ash'ari ba ne. Babu ya ce wani babi fi nahyi an yatruka ar-rajulu ahlahu laylan, wai an hana mutum ya zo ma iyalansa a cikin dare, ma'ana saboda a kulla kyakkyawan zumunci tsakanin mutum da matarsa, abin da ba ta son a gani ma kar ka je ka gani. An fahimta? To yanzu lokaci ya canza, akwai waya, kana hanya ma tun daga ina, tun daga Dawanau ko tun daga Kura sai ka ce mun shigo Kano, ba shi ta tashi ta gyara ba, ta yi abin nan ba. To amma tana zaune a ce gashi ka sauko, bata gyara ba, ta je kanta ba, bata gyara ko ba, tana zaune cikin kaza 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 kaza, tare da cewa ba abin da baka taba gani ba na jikinta. Amma saboda wai a zauna lafiya, kar ka je ka riske ta da wannan abin, kafin ka zo ta shirya, ta yi kwalliya, ta gyara yadda za ka ji daɗi, saboda ku ji daɗin rayuwa. الطرق المجيء في الليل والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان قال سمعت محارب بن دثار يذكر عن جابر بن عبد الله قال يتي نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يترك الرجل أهله ليلا. منذ الله يا hana mutum ya zo matarsa a cikin dare, aw yukhawwinahu, ko ya danganta zuwa yaudara, ya kai ta tuhumanta, aw yaltamisa asaratihim, ko yana kana bibiyan kaga kuskurenta. Al'asara shine tuntube, kana bincike kaga meye kuskurenta, meye kuskurenta. To ba za a taba zama lafiya ba a haka ko. Shine karki binciki wayarsa, kar ka binciki wayarta. Ta roƙon Allah, Allah ya rufe asiri kawai ko. Qala Sufyanu qawluhu aw yukhawwinahum aw yaltamisa asaratihim ma adri shay'un qalahu Muharib aw shay'un huwa fil hadith. قال الحافظ في الفتح وفي هذا الحديث ya ce wannan hadisin yana nuna mana alhassu ala tawaddi wal tahab, wai ana kwadaita mana ne mu kaunaci juna, mutum da matar shi su so juna, su kaunaci juna, su yi mabudin juna kyakkyawar niyya, khususan bayna zawjaini, balle ma tsakanin ma'aurata guda biyu. Li'anna shari'a ra'a zalika bayna zawjaini ma itla'i kullum minhuma ala ma jarat al'adatu bi satrihi. Yace shari'a ta ce maka kar ka je mata cikin dare don kar ka ganta bata shirya ba, tare da cewa shari'ar nan ta san ba abin da baka gani ba a cikin jikin matar, abin da ake so a gani da wanda ba a so duk ka gani. To amma yanzu ba lokaci ne da zaka je ka girshe ta ba, ka je ka same ka girshe ta cikin wani hali da ba shi da kyan kallo, sai ga ranka ya ɓaci. Daga ranka ya ɓace kaɗan, ranka ya ɓace kaɗan, sai shedan ya samu mashiga, sai a ce kar ka. To in ta san zaka zo kuwa fa, yanzu da yake akwai waya, akwai labari, akwai menene, kana Kura ko kana Dawanau ko kana ina ne, ka ce gashi nan mun shigo Kano, tsoron mu minti 30 mu iso gida, sai ta yi me? Sai ta tashi ta gyara, ta shirya, ta ci kwalliya, ta gyara maka. Kana zuwa kuma kana ganin ta, sai ka kai kuma hankalinka ya kwanta, ka ji daɗin ganin ta haka. A lokacin kuma ta shirya ma abinci. Duk wannan ba arzikinta ba ne?
Kai kana ce arzikinta baka gode mata, ita tana ce arzikinka tana gode maka. Ba haka ba ne ba? Da kyau da iya abinci da iya kwalliya da mai duk ba arziki ba ne ba. Hatta inna kulla wahidin minhuma la yakhfa anhu min uyubil akhar shay'un fil ghalib. Yace da ita da shi duka, mutum da matarsa duka, ba abin da bata gani ba jikinka, ba abin da baka gani ba game da ita, amma duk da shi shari'a ta ce kar ka je mata sai ta shirya. Wa ma'a zalika faqad naha min at-turuq li alla yattali ala ma tanfiru, saboda kar ka ga abin da zuciyarka ba ta so, ka dawo daga tafiya ga gajiya ga yunwa ga wahalar tafiya, kuma ka je ganta busu busu jikinta har komai ba kyau, ba kyau kallo, sai kara ma me, sai kara jin ba daɗi ko? To kuma ba haka ake so ba, ana son a zauna lafiya ne. Babun fi ifsha'is salami, babin ma'ana wannan hadisin da muka karanta, malamai abin da suka faɗa duk yana nuna cewa a zauna lafiya kai da matanka, ka kyautata zato da ita, ita ma ta kyautata zato da kai, ku fahimci juna. Abinda manzon Allah yake tarbiyyantar da mu akai kenan. An fahimta? Eh, ka daina binciken kurakuranta, ka yi ta ƙoƙari ka yi amfani da abin da yake daidai nata, ki daina binciken kurakuransa, ki yi aiki da abin da yake daidai nashi, sai ku zauna lafiya. Duk wanda aka ce za a bincike shi, fa innahu man nuqisha al-hisab uzziba. Ba haka ba ne ba? Babun fi ifsha'is salam, babin da ya zo na gaisa salamu alaikum, a yada gaisuwa. قال أخبرنا سعيد بن عامر عن عوف عن زرارة بن أوفى عن عبد الله بن سلام قال لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة، ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo Madina, istashrafahu an-nasu, mutane suka je kowa na sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qalu qadima rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce ai ga manzon Allah ya iso, ai ga manzon Allah ya iso. Qala, ya ce fa kharajtu fi man kharaja, sai na fita a cikin jama'a yadda suka fita, sai shi akwai abin da yake son ya gani, yana da firasa, yana da menene da menene. Falamma ra'aitu wajhahu, ya ce da na ga fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai daraja, araftu anna wajhahu laysa biwajhi kadhab, ya ce ina ganin fuskar sa nace kai wannan ba fuskar makaryaci ba ne. Kazzab siga mubalaga ko to la ya'ni li'anna nafi al-mubalaga la yamna wujud al-qilla, amma kazzab ay bi zi kadhib wa ma'a fa'ilin wa fa'alin fa'il fi an-nisab aghna an al-ya fakubil wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Ba mai yawan zalunci ba ne, yana yin kaɗan ɗin a bizi zulmi bizi kadhibin. Fa kana awwala ma samituhu yaqulu, ya ce ina ganin fuskan manzon Allah na wannan ba fuskan makaryaci ba ne. Sai kuma ya dace farkon abin da manzon Allah zai fada sai ce ya ayyuhan nas, ya ku taron jama'a mutane, afshu assalama, mahallu shahid kenan lil bab, afshu assalama wa at'imu ta'ama, ku ciyar da abinci, a daina barin mutane da yunwa, a daina barin iyali da yunwa, a daina barin talakawa da yunwa, a daina barin marasa galihu da yunwa. Wannan yunwa ɗin nan da kake gani, in aka bar mutane cikin yunwa, dan adam sai shaidan ya zo ya kisa masa wani abu a cikin zuciyarsa, ya ce masa to kayi kaza mana, kayi kaza mana, kayi kaza mana. Ba kofofin sharri na buɗe, ana buɗe kofofin me kenan? Je ka kayi kaza don kai ma ka samu, je ka yi kaza don kai ma ka samu, je ka yi kaza don kai ma ka samu. To har aka buɗe waɗannan kofofi, rufe su kuma fa ba ƙaramin aiki ba ne, rufe su ba ƙaramin aiki ba ne. An fahimta? Wa at'imu at'ama wa silu al-arhama, ku sadar da zumunci. Yanzu sadar da zumunci ya kusa tafiya a ba waɗanda ke tasowa yanzu ba san yadda zumuncin yake ba ma. Sun tashi cikin wani hali ne, wani hali ne mai wahalar a fahimci zumunci. Zumuncin da ke da ƙarfi yanzu shine ƙungiyar siyasa, ƙungiyar mu ɗaya muna samun kuɗi ciki, wanda yake kaza nawa ne, wanda yake kaza nawa ne, amma goggonsa ya kumbunsa menene baffansa kawunsa menene da menene ba ruwan shi da wa'annan. Waɗanda ake hada business ana samun kuɗi su ne zumuncinsu, su ne ƴan uwansa.
Amma dan kanin mahaifinsa, wan mahaifinsa, kawwan mahaifiyarsa, yar mahaifiyarsa, wannan kawwan mahaifiyarka da gani ko yar mahaifiyarka da gani, a lokacin da aka haife ka ita su suka tashi za su je ganin ka ma a yi tuntube takalmi ya tsinke, a je a fi menene da menene, a je aka yi komai har ka zo ka girma ka samu kuɗi ka zama wane. Shi ya zama na daga kai wacce ka ɗauko kuna kashin kuɗi, kuna kuɗi a lokacin da aka haife ka ita ba a haife ta ba ma. Da lokacin aka nuna ka gudu, da ta kai aka nuna ka gudu za ta yi, sai da aka yi wahala da kai aka gama, ta zo ka zama abin da ka zama, to sa'an nan ta zo kuka zo ku hadu, kuka hadu. To shi yasa ita tana da hakkinta, iyaye suna da hakkinsu, ƴan uwanka suna da hakkinka, suna da hakki a kanka. An fahimta? Wa sallu wan nasu niyamu, ku yi sallah halin kasancewa mutane suna bacci, sallar dare kenan. Tadkhulul jannata bi salamin, za ku shiga aljanna da aminci, cikin aminci insha Allah. An fahimta? Yanzu an ce za a sadar da zumunci, ya za a yi, ta ina za a bullo? Yara ba su san wa'annan ba, fi sabilillah ba su san wa'annan ba. Eh, yara sun tashi shi su ma suna cikin duk wani yaro yanzu da gani shi ma abubuwan da ke gaban shi sun ishe shi, ba ruwan shi. Duk da a gida wannan zai shara, wannan na da kaza, wannan na da kaza. Yanzu ƴaƴan ba su da wannan abin da ke hannun shi, wayarsa, za shi wajen kaza, za shi wajen bal, za shi makaranta, za shi komai. Duk abin da zai sa ya samu albarka ba shi kansa. Sai da iya shi yasa abin da ake hango musu zuwa gaba akwai hatsari, akwai wahala da za a zo a gaba. Yaro zai tashi ba abin da ya yi na ya samu albarka. Gashi ne yana faruwa. Ba iyayen shi za su yi wahala da shi ya shiga makaranta, ya je ba abin da ke gaban shi karatu, ba ma karatu mai certificate din, ya samu certificate ba aiki, ya samu aiki ba albashi, ya samu albashin baya isan shi saboda bukatunsa sun yi yawa. Tun yana ƙarami ya ɗora ma kansa abubuwa. Duk yaro yanzu yana son shi ma kowane sabuwar waya in ta zo shi ma ya canza, sabon agogo ya zo shi ma ya canza. Kuma ba kai lokacin da za ka nemi kuɗi ba, to me zai hana su yi sata? Me zai hana a yi kaza? Me zai hana a yi kaza kaza da kaza? Shi yasa rayuwarsu za ta zo tana ba ta da albarka a ciki. Aikin da za su yi, ƴaƴan duk iyayensu ke musu wahala. A nuna min wahalar da suke ma iyayensu. Rarrashin shi ma kake, kar ya zo ya ma sata ya bata, kar ya je ya sata ya bata ma suna, kar ya je ya sha taba bubi ya bata ma suna, kar ya je ya sha shisha ya bata ma suna. Rarrashin su kake yi. Amma su je masallaci ko su yi abubuwan da za su samu albarka, su yi ma iyayensu hidima, wannan ya share wannan, wannan ya ma uwarsa aiki, a wannan ba shi gaban su. Allah Allah suke su fita su je. Duk abin da uwarsa za ta faɗa masa akwai takura, duk abin da uban shi zai faɗa masa akwai takura. Kuma haka ne, akwai takura ne. No, akwai bambanci tsakanin abin da yake ibada da abin da yake ba ibada ba. Shi yasa ka ɗauki Alkur'ani ka buɗe, sai ga yana baka kiwiya, amma ka fito da wayar ka buɗe, za ka yi duk abin da ke, saboda akwai bambanci. Wannan wasanni ne, kana buga wayan za ka iya yin komai ba ruwanka. Alkur'ani ko ka ɗauka fa kana taka tsantsan ko kar menene da menene, ba haka ba ne ba. To wannan ibada, abin da ake cewa ibada shine nauyi, at-taklif, nauyi. Kuma duk zuciya ba ta son nauyi, kuma dole nauyin sai an sauke nauyin tukun a samu shiga a wajen Allah madaukakin sarki. To shi yasa iyayensu za su dame shi ne, tashi kai sallah, tashi ka je masallaci, tashi ka share waje, duk taklifanci ne, ran shi baya so. Abinda zai je bakin titi su hadu da yara suna ta hira, suna ta shakkenci, suna ta shewa, ya fi mishi daɗi. Shi yasa abin da za ta takura mishi gida awa 6 a koya masa, in ya fita ya je waje minti 30 an warware wannan duka, an shiga wata harkar daban, sai ya zo gida kuma ya tuna. To shi yasa ba ƙaramin aiki ba ne yanzu. Makarantu kuma sun zama muslimi alal muslimi, babin da ya zo na hakkin musulmi akan musulmi. Aka ce hakki ba wai sai kaga dama ba fa. In kana karanta Jalalai ne, wa ati zal qurba haqqahu, sai ga Imam al-Jalalaini sai ce ubbira bil haqq li raf'il minna. An ce ka bashi hakkinsa saboda kar ka yi masa gori. In ka bashi hakkinsa ba za ka yi masa gori ba, amma in ka bashi kyauta ne ko sadaka ko shine za ka iya yin mishi gori. An fahimta? قال أخبرنا عبيد الله عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن الحارث عن علي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، سيدنا علي يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم ياتي للمسلم على المسلم ست، Sittun, akwai hakkoki guda shida na musulmi akan musulmi. Na farko, yusallimu alaihi idza laqiyahu, in ka hadu da shi ka ce mishi assalamu alaik, shi kuma ya ce wa alaikumus salam, assalamu alaik wa alaikumus salam. Assalamu inna ina mana assalamu, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Wannan ya ce assalamu alaika, wannan ya ce assalamu alaika, wannan ya ce wa alaikumus salam. In kai manzo Allah salati ɗaya, mala'ika ce, mala'iku raye ma sallama, ina wani virus zai zo ya ce kashe ka? Yaya za a hadu da sallama Allah ya maka, ina mana Allah ya maka salati, wani salati Allah zai ma ce Allahumma salli alaihi, ai babu wannan zance, yarhamuka zai yi maka. An fahimta? Wayannan matsaloli ne duk aka zo ana ma mutane barazana da su, amma musulmi ai ya shige wayannan abubuwa baki da insha Allah. An fahimta? Wa yushammituhu idza atas, ne atishawa ya ce me alhamdulillah, saboda ya fitar da me cuta. Sai ka ce yarhamukallahu, musulmi ya ce Allah ya ji kanka. Yaushe kuma za ka hadu da wata fitina? Dama kullum an ce ka sheka so nawa? Azhar, la'asar, magriba, isha, kowace alwala so nawa kake shekawa? Kuma ka tace saboda kana alwala ne. Wannan ruwan da ka ɗeba ka sha, wannan ruwa ne na ibada. Kuma abinda manzo Allah ce kai kenan. Kuma manzo Allah ce in kai alwala ka gama, eh menene, in ka wanke fuskarka duk abubuwan laifukan da ke fuskar sun tafi. In ka kurkure bakinka, me ya faɗa? In ka sheka ka fashe duk laifukan da ke ciki. To ya za a yi laifukan duk sun fita a cikin ibada, wani abu kuma ya zo ya fi ƙarfinka? Sai dai in imaninka yana da rauni. Sai dai in imaninka yana da rauni. An fahimta? Duk abubuwan da manzo Allah ya ɗora ka akai, ya ɗora ka akai ne don ya kare maka fitinan duniya har da lahira. To sai kai ka zo kai ma addinin rikon yadda kake ga dama, sai in ka ga dama ka kasa ma fahimtansa. Inda fitinar ta sauka suna mutuwa dubanne, duk mutane suka mutu. Ba ga wayansu suna zuwa su suke musu jinya ba, me yasa su ba su mutu ba? Me yasa su ba kama su ba? Wa ya'uduhu idza marida, ya je ya mishi dubiya in ba shi da lafiya. Wa yujibuhu idza da'ahu, ya amsa masa in ya kira shi zuwa walima ne, zuwa cin abinci ne, zuwa wata matsala ce mai muhimmiya. Wa yashhaduhu idza tuwfiya, in ya mutu ka halarci janazarsa. Wa yuhibbu lahu ma yuhibbu li nafsihi, ka so masa abinda kake so ma kanka. Wa yansahu lahu bil ghaibi, wa yansahu lahu an-nasihatu al-ikhlas. Shi yasa yace bil ghaibi, in ba ikhlasi ba ya za a yi ba shi ka kare shi, ba shi ka yi mishi aikin kirki, ba shi ka ce ai wannan na yi mishi na cuce shi. Ai ce wa yansahu lahu bil ghaibi. Babun fi taslimin rakibi ala al mashi. Haka manzo Allah ce in alwala baki ɗaya gabobinka, duk gaban da ka wanke, manzo Allah ya ce wannan laifuffukan da ka yi wannan gaban, wannan wankewa ƙarshen ruwan ya ka yayi me? Ya me? Ya wanke zunubai. Ya wanke zunubai. An fahimta? Sai dai ba niyya, imani kuma na da rauni, amma imani na da ƙarfi. Komai kake ka san abin da kake yi, babu wani abin da zai rigiza ka, don ka tabbatar da cewa ranar mutuwa ba ta wucewa. Ba haka bane ba? Da haka yace ba ranar tafiya lahira ranar babu zama a duniya. Ba haka bane ba? Babun fi taslimin rakibi alal mashi. Su abin da yake damunsu a ga musulmai suna zaune lafiya shine sun je sun yi abubuwansu ya tasan musu suna ta mutuwa, sai suna son su kawo shi su jefi tsuntsaye guda biyu da dutse ɗaya, a zo a zuba maka Ka'aba da masallacin Annabi, mutane su yi ta mutuwa. To kaga cikin azumi ba wanda zai je umra kenan, kowa na tsoron mutuwa. Aikin hajji zo kowa ba zai je ba don kowa na tsoron mutuwa. To abin da suke so kenan, duk abin da suke da shi da fitinan da suke sa a duniya da aikin umra ya kai cikin azumi, sai su yi ta mamaki. Wa'annan ko kuɗi za ba su sa je haka suna wahala. In aikin hajji ya zo kuma duk duniya kallo ya koma sam, kallo ya koma ina? Makka. To yana damunsu.
Shi yasa bari a je a zuba cikin Ka'aba, a je a zuba masallacin Annabi, kowa ya je shiga ya ta mutuwa, ai ta mutuwa, sha daina zuwa Umar. Bana ba za a je umara ba cikin azumi, ma'ana hajji kuma sai ba za a je ba kenan. To shine malamai suka ce duk yadda za a yi a dakatar da komai sai an ga komai ya samu abin nan tukuna. Amma kai baka san komai, kana zaune yunwa mata ishe ka, kana magana cikin kasan mutane wanda suke da mulki. A kasan ka ma baka sa abin da za ka yi ba, ga komai yana ba, amma kai kana magana cikin mulkin wa'ansu, dan me suka yi kaza, dan me suka yi kaza? Eh, ai kaza yasa, ai sun hana kaza, ai sun hana kaza. Abinda sai sun shawarci malaman su ce musu eh ai. Ko kasan ku me aka taba yi aka shawarci malamai? Duk wani malami yana zuwa ne abinda ba tambaye ka ba ka je ka yi ta faɗa, kana ta fama, kana faɗar abinda ba za a shaurare ka ba, ba za a gode maka ba. Ba haka ba ne ba? To shi yasa darajar ilimin ya zube. Eh, kowa na da mimbarin shi, kowa na da makarantar shi, kowa na da almajiran shi. Yayi ta faɗa abinda za ka faɗa ba za a yi aiki da shi ba, kai ka ƙyale su, ranar buƙata ta kai za zuwa nemi inda kai. An fahimta? Babun fi taslimin rakibi alal mashi, babin da ya zo na bayanin tsarin shari'ar musulunci. In mutum na tsaye, wannan na zaune, wanda ke tsaye shi zai na zaune sallama. In mutum na tsaye kasa ko yana zaune ko wanda ya zo a haye, wanda ya zo a haye shi zai fara yin sallama sa'an tsari ne na addinin musulunci. قال أخبرنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا حيوة قال أخبرنا أبو هانئ الخولاني أن أبا علي الجنبي حدثه عن فضالة بن عبيد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي يسلم الراكب على الماشي، wanda ke haye shi zai ma mai tafiya a kasa sallama. Wal ba yana nuna in kai mishi bai bane, a abin da yafi dacewa kenan. Wal qa'imu ala al qa'idi, wanda ke tsaye kuma yi ma wanda ke zaune fara yi mishi sallama. Wal qalil ala al kathir, mutane kaɗan su yi ma masu yawa sallama. Babun fi raddi salami ala ahli al kitabi, babin da ya zo na mai da mana ahli kitabi sun gaishe ku yahudu da nasara, ya za ku faɗa? قال أخبرنا خالد ابن مخلد قال حدثنا مالك عن عبد الله ابن دينار عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، زي منزون الله صلى الله عليه وسلم يأتي إن اليهود إذا سلم أحدهم، يهودا وإن ذا سلم منكم السلام بالله، شو يصير لام نسي السام، السام كما الموت كينكو، السلام عليكم، فإنما يقولون السلام عليك، قل عليك، يجي السلام عليك sai kai kuma ka ce alaik, shikenan. Babun fi taslimi ala sibiyani, babin da ya zo na za a iya yi ma yara kan ƙananan sallama, za a iya yi ma mata sallama in babu fitina. قال حدثنا سهل بن حماد قال حدثنا شعبة عن سيار قال كنت أمشي مع ثابت البناني، ya ce na kasance ina tafiya tare da Sabit al-Bunani, famarra bisbiyanin, sai mu ya shige wajen wasu yara matasa, fa sallama alaihim, sai musu sallama. Wa haddatha Sabitun, shi Sabitun ya ce annahu kana ma Anas, ya ce ni ma na kasance tare da Anas, famarra bisbiyanin fa sallama alaihim, sai yara sallama. Shi kuma sai ya ce wa haddatha Anas, Anas kuma sai ya ce annahu kana ma annabi sallallahu alaihi wasallama famarra bisbiyanin fa sallama alaihim, sai shi ma ya mishi sallama. Babun fi taslimi ala nisa'i. قال أخبرنا الحكم بن نافع عن شعيب بن أبي حمزة عن ابن أبي حسين أو حسين قال حدثني شهر عن أسماء بنت يزيد ابن السكن إحدى نساء بني عبد الأشهل أنها بين هي في نسوة تنا تارد ماترا، فمر عليهن النبي صلى الله عليه وسلم Fa sallama alaihinna, manzo Allah ya shige musu sai musu sallama, ina kwanan ku ko salamu alaikum. Babu babi idza quri'a ala ar-rajuli assalam kaifa yaruddu. In aka ce maka wani yana gaishe ka, to yaya zaka yi mai? In na ce ma assalamu alaikum, ai shi zaka fara ko wani yana gaishe ka, to yaya zaka mai da wannan gaisuwa? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. قال أخبرنا الحكم بن نافع عن شعيب بن أبي حمزة عن الزهري قال حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت، نانا عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم ما ترمن زون الله صلى الله عليه وسلم، قالت تشي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي يا عائش، يا عائش، المنادى مرخم، يا عائش، عائشة سيكتي عائش، فاطمة سيكتي فاطمة، أفاطمة مهلا بعد هذا التدلل، وإن كنت قد أزمعت سرمي فأجملي، وإن تك قد ساءتك مني خليقة وصلي سيابي من سيابي أفاطم. محل شاهد كنا شيني منادى مرخم الترخيم كنا ينا أنا جرم متانين دشي. يا عائش، منذ الله يا عائش هذا جبريل يقرأ عليك السلام، ga Jibrilu yana gaishe ki. Don Allah wanda Jibrilu ya gaishe shi duk shi an duniya su la'ance shi sai dai ta koma kansu. Ba haka ba ne ba? Jibrilu yana gaishe ki, mala'ika Jibrilu yana gaishe ki, ai magana ta kare. Yusallimu alayki, mana mai Jibril yusallimu alayki, ma mana yusallimu alayki, yaqul assalamu alayki. Shi Jibril ya fada, waye mai waye fassara mata sallaman? Manzo Allah, sayyidul mala'ika wa sayyidul bashari, duk suka yi mata sallama. To duk duniya su hadu su ce mata kaza kaza, wallahi sai dai koma kansu, ba ta lokaci ne, ba abin tashin hankali ko ba, a'a wallahi ba ta lokaci ne. Haza Jibrilu yaqra'u alayki salam. Qalat wa alayhi salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa alayhi salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Qalat wa huwa yara ma la ara, kana ganin abin da ba na gani. Ita da manzon Allah ke zaune, amma ce ga Jibrilu yana gaishe ki, inda ido ke gani ai da ita ma ta gani ko. Babun fi raddi salami, babin da ya zo na amsa gaisuwa, assalamu alaikum wa alaikum assalam, assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalam wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا سليمان هو ابن المغيرة عن حميد بن هلال عن عبد الله بن الصامت عن أبي ذر قال يتي صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، منذ الله صلى الله عليه وسلم يا صلى، فأتيته حين قضى صلاته، سينزو منذ الله إذا صلى سينزو، فكنت أول من حيا بتحية الإسلام. قال عليك السلام، السلام عليك شيء منذ الله عليك السلام ورحمة الله، ممن أنت، kai daga ina kake, kai daga kabila kake? Qala qultu min Ghifar, daga Bani Ghifar ne, Abu Dharr al-Ghifari. Qala fa ahwa bi yadi, shi manzo Allah ya saki hannunsa. Qultu fi nafsi kariha anni tabaitu ila Ghifar, ko manzo Allah baya bai ji daɗi ba ne da nace daga ni daga Bani Ghifarin ba ne, wannan zaton sa ne kawai. Babun fi fadli taslimi wa raddihi, babin da ya zo na bayanin falalan da ke cikin sallama da kuma mai da amsa sallama. قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا جعفر بن سليمان عن عوف عن أبي رجاء عن عمران بن حسين قال جاء رجل وانا متن يزو إلى النبي صلى الله عليه وسلم وجمع الله صلى الله عليه وسلم فقال سيتي السلام عليكم، أمنشن الله اتبت أغريكم. فرد عليه وقال عشرا، سيتي وعليكم السلام، لا داقوم كينو. ثم جاء رجل فسلم، سيوانكم سيتي السلام عليكم ورحمة الله، Faradda alai ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi, fa qala 20, lada 20 kenan. Wa jaa rajulun fa sallama, sai wani ya zo shi ma ya sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Faradda alaihi wa qala 30, 30 kenan. Babun idza sallama ala rajuli wa huwa yabulu, mutum na bawli aka yi mishi sallama ya zai? Wani lokaci manzo Allah wani ya mishi sallama, shi manzo Allah bai amsa ba, sai da ya gama ya tashi sai je shafa kasa, mana ya taimama a jikin bango kenan, sai ya mai mishi sallama. Duk abin da ya faru kenan. To za a iya amsa sallama ana cikin wannan abubuwan, sai dai kai mishi ishara in zai gani ko. قال أخبرنا إسحاق قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة عن الحسن عن الحضين عن المهاجر بن قنفذ أنه سلم على النبي صلى الله عليه وسلم وهو يبول فلم يرد عليه السلام حتى توضأ، فلما توضأ رده عليه. Amsa ba sai da ya alwala sai ya ce mishi alaikum assalam wa rahmatullah, saboda baya so ya kira sunan Allah yana kan wannan hali, saboda raddin salam ne, assalam min asma'illahi ko. Babun fi nahyi an dukhuli ala nisa'i, babin da ya zo na hana a shiga mutum ya shiga wajen mata ko mace ba muharramarsa ba, babu wani dalili kuma babu wani abin da ke nuna cewa wannan wajen katangagge ne ko jama'a suna nan. قال أخبرنا يحيى بن بسطام قال حدثنا ليث بن سعد عن يزيد ابن أبي حبيب عن أبي الخير عن عقبة بن عامر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tadkhulu ala nisa'i, kada ku shigo ma mata a gidajensu. Qila ya rasulullahi illa alhamwa, ya manzo sai ce ya manzo Allah, to kanin miji fa ko wan miji? Qala alhamu almaut, ai inda masifan ma take kenan, saboda dan uwan mijinta ne, kanin mijinta ne, ko wan mijinta ko dan uwansa, ba wanda zai mai da hankali a wurin, to shikenan daga nan kuma shedan ba abin da ba yi. Qala Yahya alhamu qarabatun lizawji. Babun fi nazratil faj'a, babin da ya zo na abu ya girkana mana ba wannan mas'al eh to wayannan abubuwa sai dai ya zama na kyakkyawan niyyar mutum, don aka ce da ta bullo ma kai yaya kai haka, to kana haka kuma ga wata nan, sai kuma ka dawo nan ga wata kuma nan, ya za ka yi? Eh? Ka kalli kasa kuma ga mai ba keke mai a daidaita zuwa. Sai da ya zama innamal a'malu binniyati. قال حدثنا محمد بن يوسف وأبو نعيم عن سفيان عن يونس عن عمرو بن سعيد عن أبي زرعة ابن عمرو بن جرير عن أبيه عن جده قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن نظرة الفجأة. Na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ka ta bullo maka ganta ba da niyya ba, ta girshe ka kenan ko ka girshe ta kana shiga. Sai ce fa qala isrif basaraka, ka kauda ilmagananka idanka. Bai ce ka rufe ba ko? Ya ce ka kauda me? To tana bullo ma nan, ya za ka kauda idan? Sai kalli gefe, wannan gefen kuma akwai biyu, sai ka ina can kuma ga uku, sai yaya? Matsala ce a lokacin da ake waɗannan maganganu, ita matan ma ba ta son a ganta, rufewa take.
A lokacin jahiliya ma suka ce saqatan nasifu wa lam turid isqatahu fatanawalathu wattaqatna bil yadi. Wai tana tafiya da sai mayafin ya faɗi, sai ta yi haka tana ɗaukowa ta ɗauko ta rufe, wai ba ta son a ganta. Lokacin akwai kunya. Saqatan nasifu wa lam turid isqatahu, wai ba ga gangan ta yi ba, fatanawalathu wattaqatna bil yadi. Ta ɗauki ɗaya hannunta tana rufe fuskanta, sa'an nan ɗaya hannun tana lalabo ina zan yake, ta ɗauko ta rufe idonta. An tara shi kuma saboda ita ce wa aghuddu tarfiya in badat li jarati hatta tuwari jarati mathwaha. Yace ai makociyata da abin da shi da kauda kaina har sai ta rufe idon ta tukunna na kalli wajen. A wannan cikin jahiliya kenan. To yanzu matsala ta riga ta zamo sai yawan istighfari da kuma mutum ya yi ta yakar zuciyarsa. Da yawan me? Alwala? Saboda me? Sai alwala sau nawa kenan kullum? Babun fi zuyulin nisa'i, babin da ya zo na gizan mace, mata mace ta za ta fantari ina ake son ya tsaya. قال أخبرنا أحمد بن خالد قال حدثنا محمد هو ابن إسحاق عن نافع عن صفية بنت أبي عبيد عن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن ذيل المرأة. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da gizar jelar, mana gizar tufar mace, mana tsawon shi nawa ya kamata. Faqala shibran, in ta saka rigan ko ta ɗaura zani ya kai ya shige kafin shibir, ai an san shibir ko kare daɗi kare kai haka. Faqultu, sai ta ce ya rasulullah idan tabdu aqdamahunna, ya manzo Allah in ɗani ne wannan ne haka shibir, ai za ga kafan ta kenan. Qala fa zira'an la yazidna alai, to su ƙara zira'i. To ka san wannan kuma rayuwar wannan kuma yanzu da wahala yayi, ba haka ba ne ba? Mace tana tafiya komai yana da wahala ko? To ya za a yi da wannan? Qala Abdullahi annasu yaquluna an nafi'in an Sulaimana ibn Yasar. Eh? To asa safa kenan. Babun fi karahiyati izhari zina, babin da ya zo na an hana mace ta nuna zinarta in za ta fita ko in ta fita, sai ta ɓoye, wala yubdina zinatahunna illa. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن منصور قال حدثني ربيع بن حراش عن امرأته دقماتسا عن أخت لحذيفة قالت خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال، منذ الله يمنع خطبة سيتي يا معشر النساء، يا كوتا رماتا، أما لكن في الفضة ما تحلين به، ba ku da azurfa da za ku yi ta ado da shi. Amma innahu laysat min kunna imra'atun tahalla adh-dhahaba fatuzhirahu, hadha huwa mahallu shahid, izharuhu. Abinda aka hana ba an haramta mata ta yi ado da zinariya ba ne, da zinariya da azurfan duk ya halatta su yi amfani da shi, kuma ba bai halatta su bayyana ma a janib ba, illa uzibat bihi. Babun fi nahi an at-tibi idza kharajat, babin da ya zo na an hana mace za ta fita ta fesa turare dan a ji kanshin turaren, dan a ji kanshi. To in ba dan a ji kanshi ba ne ba, eh? Hmm? In ba dan a ji kanshin ba ne, ko an ji kanshin ba komai? Eh? قال أخبرنا أبو عاصم عن ثابت بن ابن عمارة عن غنيم بن قيس عن أبي موسى أيما امرأة استعطرت دمة تفيس تراري ثم خرجت سأنن تفتا ليوجد ريحها لألام للتعليل dan a ji kanshinta, ba wai dan ta ɗauke gumi ba. In ta sa ne da niyyar ɗauke gumi kar ba haka ba ne ba, ai turaruka suna da ma'ana da yawa. Fa hiya zaniyatun wa kullu ainin zaniya. Qala Abu Asim yarfa'uhu ba'd ashabina. Babun fil wasilati wal mustawsila. Babin da ya zo na wasila masu kara gashi, karin gashi ba, a hada gashin ta bashi da yawa sai ta hada ta kawo gashin. Shine suka ce in gashin ɗan adam ne haramun ne, to gashin da ba ɗan adam ba kuma fa sai aka ce in ba ta da aure haramun ne. To yaya ne tana da aure, mijinta ya sani, ya yarda ta saka, suka ce ba laifi, babu laifi don babu zancen yaudara kuma ko? Eh. Masha Allah, hankalin kowa ya kwanta yau. قال أخبرنا محمد بن يوسف عن سفيان عن منصور عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله قال يتي لعن الله الواشمات والمستوشمات. أي أن سوى أنكم سوى نيني واشم الوشم إيه ما سمي إيه Allura ake caccakawa shi a sa magani. Yanzu ai ba a wannan ƙunshi ake yi. To ƙunshi zai ɗauki wancan ma'anan? Ba zai ɗauka ba ko? Wal mutanammisat, at-tanammus wacce suke, wal mutafallijat lil husni, wacce suke fi hakoransu ba ta da wushiriya ta je a goggoge a cire wushiriya. Al mughayyirati khalqallahi, wanda suke canza halittan Allah. To da ya faɗi haka Abdullahi dan Mas'ud kenan ko? Fa balaga zalika imra'atan min bani Asad yuqalu laha Ummu Yaqub. Ummu Yaqub ai an tuna da kissan ta ko? Wata mata sunanta Ummu Yaqub, ita ma ta yi karatu, sai ta ji labarin ga Abdullahi dan Mas'ud abin da ya faɗa. Faja'at faqalat, sai ta zo wajen Abdullahi dan Mas'ud ta ce balagani annaka la'anta kaita wa kaita, na ji labarin kana la'anta mutane ko? Faƙala sai ce wa mali la al'anu man la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce me zai hana na la'anci wanda manzo Allah ya la'ance shi, wa huwa fi kitabillahi, wannan la'anta kuma yana cikin littafin Allah. Faqalat, sai ta je ta ɗauki alqur'ani tun daga Bakara har ƙarshe bata gani ba, ta koma har ƙarshe bata gani ba. To za a je a ja da Abdullahi dan Mas'ud a nuna masa yanzu mata su ma suna karatu, suna haddan alkur'ani, sun iya qira'at, sun iya komai, ba maza kaɗai suka iya ba. Faqalat, sai ta ce laqad allamul muwatta'a qad litahqiq, tabbas babu ko shakka, qara'atu ma bainal lawhaini, na karanta alkur'ani tun daga Bakara har zuwa birabbin nas, fama wajadtu fihi ma taqulu, ban ga abin da kake faɗa ɗin nan ba. Fama wajadtu fihi ma taqulu, in za ku yi magana ku sa abin da kuke faɗa. Yanzu mata ma na karatu, suna hadda, sun iya kira'a, sun iya menene. Akwai wanda ta haddace kira'a 10 da Shatibiya duk ta haddace su. Qala, sai Abdullahi da Mas'ud ya ce ai NCE ke karanta ko diploma, bai kai PhD ba. La in kunti qara'atihi, wallahi in dai kin karanta, laqad wajadtihi, tabbas kin samu wannan a cikin alkur'ani, baki sani ba ne. Amma qara'ati wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Bai karanta wannan ayan ba? Qalat bala, tace na karanta. Qala fa innahu qad naha anhu. Shikenan ai ya gama da ita kenan, ta ga hujja ko? To she ta kirkiro ta Ai ina ganin matanka suna yi, duk malaman ku da zuwa suna taimako surutu, suna cika ku da magana, tare da matan su muke zuwa buki, su ma suna yi, suna kaza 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 kaza. Ta bullo wata hanya kuma kenan. Faqalat fa inni ara ahlaka yaf'alunahu. Ai ina ganin iyalanka ba tare muke zuwa wajen buki ba, muna ganin su kowa, muna ganin abin da yake ciki. Matan malamai ba bambanci tsakanin matan malamai da matan kowa. Qala, sai ce fadkhuli wanziri, shiga gida ki kalla, shiga gida ki gani. Fa dakhalat fa nazarat fa lam tara min hajatiha shay'an. Ta shiga ta ga matar Abdullahi dan Mas'ud daban take, ba irin waɗanda ke yi ba ne. Fa qala law kanat kazalika ma ja'a ma'anaha. Da a ce abin da yake faɗa haka take, ai ba zan zauna da ita ba, wace ce ita? Ina zaune da matata tana saba wa Allah. Sai Ummu Yakubu ta hakura ko? Eh? Wa? A to ai sai ka shirya hayewa din, ai sai ka yi kaman kana yi, sai ka yi karatu ai. Don ce shi na fi karanta alkurani ban gani ba, ce a inda kin karanta ko kin gani baki sani ba ne, ba haka ba ne ba? Alkurani ɗaya ne, amma wani Allah ya bashi fahimta Allah, wannan ya zo wani yana wucewa bai san ma abin da wani kuma cikin abin da kake ganin abu ɗaya shi ya ga maka abu uku ko bakwai. Eh, zalika fadlullahi yutihi man yasha illa fahaman utiya rajulan, ba ka Sayyidina Ali ya faɗa ba. Babun fi nahyi an mukama'ati rajuli ar-rajula, babin da ya zo na an hana namiji da namiji su kwanta jikinsu na manne da juna, babu wani kariya tsakaninsu. Haka mace da mace su kwanta babu kariya tsakaninsu, an hana wannan ko ba cikin adabul islam. قال أخبرنا عثمان بن محمد قال حدثنا زيد بن حباب قال حدثني يحيى بن أيوب الحضرمي قال أخبرني عياش بن عباس الحميري عن أبي الحصين كو حسين عن أبي الحسين الحجري عن أبي عامر قال يتي سمعت أبا ريحانة صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهى عن عشر خصال. منذ الله يكسن yana hana wa'yansu tabi'u guda 10. Mukama'atu rajuli bir rajuli fi shi'arin laysa bainahuma shay'un. Mutum ba matarsa, mutum da mutum su kwanta tsakaninsu, jikinsu na manne da juna, babu wani abu tsakaninsu, ba tufa, ba bargo, ba komai, an hana. Haka mace da mace, sai dai mutum da matarsa ko mace da mijinta. Wa mukama'atul mar'ati bil mar'ati fi shi'arin wahidin laysa bainahuma shay'un. Wan natf, ma'ana tsitsige abin nan, ciccire gashin fuska. Wal washib wan nuhba, wa an nuhba abin nan kenan, wa wasa. Wa rukubin numur, da zama kan fatar damusa dan alfahari. Wattikhadh ad-dibaj hahuna ala atikaini wa fi asfali siyabi. Ad-dibaj dama inda aka ba da ad-dibaj ma garur min al-harir, abin da aka ba da izini a yi shine irin wannan abaya da ake sawa, kaga an yi shi ne kar ya shige yatsa biyu faɗin shi, amma in yi sama da haka haramun ne. An fahimta? قال عبد الله أبو عامر شيخ لهم والمقامعة المضاجعة. باب لا... Lokaci yayi? Minti na biyu? Uku? Babu la'anil mukhannasina wal mutarajjilat. قال أخبرنا يزيد بن هارون ووهب بن جرير قال حدثنا هشام الدستوائي عن يحيى عن عكرمة عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم لعن المخنثين من الرجال. Manzo Allah ya la'anci maza da ke koyon maganan mata da iyan mata, abubuwa na mata. Wal mutarajjilati minan nisa'i, haka kuma mata da suke yi kamar namiji. Wa qala akhrijuhum min buyutikum. Dan daudu kenan ko dan menene? Dan 50 da dan 60 da dan 70. Dan 50 ba shine dan daudu ba. Akhrijuhum min buyutikum. Qala fa akhraja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fulanan Wa akhraja Umar fulanan aw fulana, manzo Allah ya fitar da wani, Umar kuma ya fitar da wani. Qala Abdullahi fa ashukku. Babun fi anna al-fakhidha awratu, babin da ya zo na bayanin cinya al'aura ce. قال أخبرنا الحكم ابن المبارك قال أنبأنا مالك عن أبي النضر عن زرعة بن عبد الرحمن عن أبيه وكان من أصحاب الصفة. Yana cikin ashabu suffa. Suffa wata wani dandali ne a cikin masallaci inda suke zama, waɗanda suke zuwa su ci abinci, zauna suna ibada. To shine waɗannan kowa wannan ce su sufaye, su ce su ashabu suffa ne, wannan su ce ashabu suffa, kuma aikin su daban, abin da sufaye ke yi daban. Sufayen su kuma sun kasu kashi biyu, akwai sufaye, akwai mutasawwifa. Sufaye mutasawwifi takalluf, mutasawwifa su ne waɗanda suke danganta kansu da sufaye amma bi takalluf, ba aikin sufayen suke yi ba. Saboda sufayen akwai Sahal bin Sa'ad at-Tustari, Sahal bin Tustari manya-manyan sufaye kenan. Yace sufanci an gina shi ne kan menene? Al-iltizamu bil kitabi wal sunna wal iktida'i bi nabiyyil umma wa menene da menene, wa afu an man zalamaka wa kaza wa akl al halal wa wa'annan ya ce akan abin da aka gina sufanci. To yanzu sufayen da ka sani za ga sun fi kowa son duniya, sun fi kowa tashin hankali akan duniya. Sanadiyan duniya, sanadiyan son duniya za su ɓata komai, za su ɓata komai. Shi yasa suka zama mutasawwifa, ba wai sufaye ba ne. Amma sufaye ba sa aikin da waɗannan ke yi. Abin da waɗannan ke yin sufaye suka gansu ba za su ce sun yi ridda a cikin musulunci ba, abadan abadan, ba ruwansu, su yi komai, su yi komai. Eh. قال جلس عندنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وفخذي منكشفة. Manzo Allah ya zauna wajen mu sai ga cinya ta a buɗe ba a rufe ba. Faqala khammir alayka, ka rufe cinyarka. Amma alimta anna al-fakhidha aura, kai baka san cinya al'aura bace? Lokaci yayi? Alhamdulillah. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.